Biyu da shige ai na faɗa menene haƙƙin ɗa. Ka farko shine sama masa uwa ta gari. Duk lokacin da ka yi aure ka rasa uwa ta gari, to gaba ɗaya rayuwar, har ka gama rayuwarka ta duniya, har ka gama kana cikin wannan bala'in, ko ta mutu kuma. In ka sake ta tana da 'ya'yan da kai, ko ka sake ta, sharrin nata sai ya dinga laso ka. Idan ka sama mata ta gari, ka sama masa na gari, daga cikin sirrin mace ta gari, duk abin da yake na alkhairi shi za ta gaya musu. In suka zo mata da saɓanin abin da yake ba na alkhairi, ta ce a'a. Ka kula da lafiyarsa tun yana ciki. Idan ya zo duniya, ka kula da abin da za ka ciyar da shi daidai abin da Allah ya sare ma za ka iya. Ka kula da makarantarsa, ya koyi, ya san Allah, ya san girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya san yadda zai yi tsarki, ya san yadda zai yi alwala, ya san yadda zai yi sallah, ya san yadda zai girmama mutane. Idan ya girma, ka nema masa sana'a. Ka kula da abokai, su wane ne yake mu'amala da su, saboda shi a wannan limit ɗin bai san daidai ba, baya iya gane abokin kirki ko na banza. Kai ne haƙƙinka ne ka kula, ba na son ka sake ganin ka da wani, ko da ɗan uwan ɗan ɗan uwanka ne, matuƙar ba mutumin kirki ba ne yara, ka ce ba na son ƙara ganin ka da shi. Saboda shi abokantaka na so take, na so take. Idan kana da aboki mutumin kirki, to wannan kirkin nasa sai ya nashe ka. Na mutane a dinga tsalle. Yanzu ba zakatul fitr muke ba, an zo za ka fitar da zakatul fitr baka da shi. Wata shari'a ce ta ce sai ka ci bashi? Duk wannan adalcin ba a yi ma ba kenan. Waye ya ce lalle sai ka yi in babu? Babu, sai dai baka fahimci addini ba. Da Allah an gane? Aka ce idan aka kawo ma wani ya kawo ma zakatul fitri, ta kai munzalin da zaka iya fitarwa, amma in ka fitar, in an jima za ka shiga wani garari wajen fafutukar nemo abinci ka bar shi a gidanka. An ji duk wannan addinin bai ma ba, amma kana wani lissafi wanda babu shi. Yanzu in na haifi 'ya'ya da yawa su zo suka lalace, ba shi ake fara faɗa ba? In suka zo suka lalace, to ya zan yi? Kai ka shige ka lalace? Da Allah, Allah ya sa mun gane. Saboda haka duk lokacin da zaka tashi kai.